Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Majalisar Dokoki ta Jihar Rivers ta hana gwamnan jihar Siminalayi Fubara shiga cikin majalisar da nufin gabatar da kasafin kuɗin wato shekarar 2025 na jihar. Mutane da dama a jihohin Ondo, Benue da Nasarawa suka yi zanga-zanga bayan hallaka mutane kusan 30 a jihohin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya wa'adin watan Nuwamba shekarar da muke ciki domin kammala aikin titin da ake yi a arewa maso gabashin ƙasar. Yayin da Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki tsauraran matakan da suka dace domin kare rayukan al'umma, musamman na ɗalibai a makarantu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna ta Laraba, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da suka dace domin kare rayukan da lafiyar al'umma, musamman na makarantu. Wannan na zuwa ne yayin da aka gabatar da ɓarkewar cutar mashaƙo da ta ɓulla a makarantar King's College a jihar Lagos. Majalisar ta buƙaci ma'aikatar ilimi ta tarayya da ta ɗauki ƙwararan matakai na wayar da kai da kuma rigakafin cutar. Sannan majalisar ta kuma buƙaci hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta NCDC da sauran hukumomi da ke da alaƙa da lafiya da su ɗauki matakan wayar da kai daga kamuwa daga cutar. Haka kuma sun buƙaci hukumar ta NCDC da su samar da tsarin ɗaukar matakan gaggawa ga wuraren da aka samu labarin ɓullar cutar masu yaɗuwa a makarantun Najeriya. An dai samu mutuwar ɗalibi guda yayin da aka kwantar da wasu da dama a asibiti bayan kamuwa da cutar mashaƙo a makarantar King's College ta jihar Lagos. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa kamfanin da ke aikin titin Mubiyama da ke arewa maso gabas da ya kammala aikin zuwa watan Nuwamban shekarar da muke ciki. Ministan ayyuka David Umahi shi ne ya bayyana haka yayin da yake rangadin aikin kashi na biyu mai tsawon kilomita 47. Ya ce tun da aka biya, wato tuntuni an biya ɗan kwangilar kuɗin aikinsa kuma aka tsara buɗe aikin a ƙarshen watan Mayu. Ya ce a lokacin damuna ruwa ya wanke aikin titin na tsawon kilomita 3. Sannan ya ce sashe na 2.2 na aikin mai tsawon kilomita 22 ya zama wajibi a kammala shi zuwa watan Nuwamba. Ministan ya yaba wa kamfanin da ke aikin titin bisa gamsuwa da ya yi da ingancin aikin. Sannan ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa aikin da ya bayar a yankin Neja Delta na lalacewar wasu manyan gadoji a jihohin Bayelsa da Rivers. Mutane da dama ne suka fito zanga-zanga bayan hallaka mutane 30 a jihohin Ondo, Benue da Nasarawa. An hallaka mutanen a hare-haren da 'yan bindiga suka kai a jere. A jihar Ondo an yi garkuwa da mutane tara, sai kuma Ondo da aka hallaka mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane huɗu. Gawarwakin mutane 14 aka gano a jihar Ondo bayan harin da 'yan bindiga suka kai yankin Aba Alajido, Aba Sande, Aba Pasto da Ademekun da ke ƙaramar hukumar Akure ta Arewa. A jihar Benue ma mutane sun fito zanga-zanga bayan hallaka mutane uku da ake aikin tsaro a Naka da ke ƙaramar hukumar Gwer. A jihar Ondo kuwa mutane da dama ne suka fito zanga-zangar bayan kashe mutane tara yayin da aka yi garkuwa da wasu. Al'ummar sun buƙaci gwamnatin da ta gaggauta ɗaukar matakai tare da kawo ƙarshen kisan gillan na mutane da yin garkuwa da su da ake yawan yi. Wata mai suna Oluwatoyin Arowa Ta shaidawa manema labarai cewar masu garkuwar sun buƙaci a basu naira miliyan 100 kuɗin fansa. A sakamakon haka suka buƙaci gwamnan jihar da ya gaggauta ɗaukar mataki a kai. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a kan wato a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil. Mai da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano, ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne dai da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an tsaro a jihar Rivers sun hana gwamnan jihar Siminalayi Fubara shiga zauren majalisar jihar. Gwamnan ya je majalisar ne a yau Laraba domin gabatar mata da kasafin kuɗin shekarar 2025 na jihar, inda ya tarar da ƙofar shiga majalisar a rufe. Sai dai rahotanni sun bayyana cewar jami'an tsaron da ke tsaron ƙofar majalisar ne suka rufe ƙofar a lokacin da tawagar gwamnan ta iso majalisar bayan hana gwamnan shiga. Sai dai ba a san dalilin jami'an na hana gwamnan shiga ba. Haka kuma wasu majiyoyi sun ce an hana gwamnan shiga majalisar ne sakamakon cewar bai aike da wata sanarwa a hukumance ba kan zuwansa majalisar ba don gabatar mata da kasafin. Amma a ɓangaren gwamnan kuma ya musanta batun, inda ya ce kafin zuwan nasa sai da ya aikewa da kakakin majalisar Martins Amaewhule takardar, tare kuma da ƙoƙarin kiransa a waya tun a jiya Talata, duk da cewar babu wata sanarwa a hukumance. Amma hakan dai baya rasa nasaba da rikicin siyasa da ke ci gaba da fuskanta a jihar. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya musanta jita-jitar da ke yawo cewar ya koma jam'iyyar SDP bayan ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP. Mai magana da yawun Bafarawa, Dr. Abubakar Umar, shi ne ya musanta batun a lokacin da yake ganawa da manema labarai, yana mai cewa ko kaɗan tsohon gwamnan na Sokoto ba shi da wani shiri na komawar wata jam'iyyar. Dr. Abubakar ya bayyana cewar lokaci ne kaɗai zai nuna kansa na komawar Bafarawa ta jam'iyyar a nan gaba. A cewar sa, Bafarawa bai tattauna da wato bai tattauna da wata kafar yaɗa labarai ba ko wata ƙungiya kan komawarsa SDP ko wata jam'iyya, inda ya yi Allah wadai da irin waɗannan rahotanni da ake yaɗawa. Bafarawa ya kuma buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar wanda ba ta da tushe balle makama. Jita-jitar komawa Bafarawa dai zuwa SDP na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan komawar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai, wanda ya sauya shiga daga jam'iyya mai mulki ta APC zuwa jam'iyyar SDP. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.